Mai kallo da sauraron gidan talabijin na Unity TV, barkanmu da sake saduwa da kai a cikin shirin jaridunmu a yau. Shirin jaridunmu a yau shirin ne da yake zuwa maka daga nan gidan talabijin, inda yake duba ga jaridun ƙasar mu Najeriya da kuma manyan labarai da suke ɗauke da shi. Idan lokaci ya bamu dama mukan yi sharhi, idan kuma babu mukan karanta manyan jaridun da suke ɗauke da shi. A yau za mu yaye kallabin shirin da jaridar Daily Trust, inda ta ɗauko babban labarinta da ke cewa gwamnatin tarayya ASUU ba su samu matsaya ba a yayin da Buhari ya bada umarnin a kawo ƙarshen yajin aikin a cikin sati 2. Wannan labari yana na a shafi na 4 na jaridar Daily Trust. Sai labari na gaba a jaridar Daily Trust, inda muka ɗauko labarin da ke cewa dangane da zaɓen 2023, inda shi shugaban INEC, hukumar zaɓe, Professor Yakubu Muhammad yake cewa za a yi zaɓe ne da ba a taɓa yin irinsa ba a zaɓe ta 2023. A labari na uku da muka ɗauko a jaridar Daily Trust shine da ke cewa ISWAP ta fitar da hoton bikin sallah, inda ta ce za ta ci gaba da kai hari gidajen yari. Sai kuma labari na ƙarshe da za mu ɗauka a jaridar ita Daily Trust ɗin da ke cewa kasuwar canji, farashin naira ya faɗa a kan naira 630 a kowace dala a kasuwar bayan fage. A wannan labari yana nan shi ma a shafi a jaridar Daily Trust. Za ka iya samun jaridar Daily Trust domin karanta wannan labarai da wasu cikakkun labaran da ita jaridar Daily Trust ta ɗauko a wannan rana. Mai kallo, na ɗauko jarida ta biyu wacce ita ce jaridar Punch, inda ita ma ta ɗauko babban labarinta a shafi na biyu da ke cewa Oyetola zai ɗauki lauyoyi guda 50, a inda shi kuma Adeleke ya yi gargaɗi. Mai saurare da kallo, na san ka san a satin da ya gabata ne dai hukumar zaɓe ta gabatar da zaɓe a jihar Osun, inda shi gwamna mai ci ya sha kai a hannun Sanata Adeleke, yayin da shi Adeleken ya yi gargaɗin cewa kada APC ta taɓa kayayyakin zaɓe, domin ita APC ita ta faɗi dai zaɓe a jihar Osun ɗin. Wannan labari yana nan a shafi na biyu na jaridar Punch. Sai labari da za mu ɗauka a jaridar Punch da ke cewa tikitin musulmi da musulmi, Adeboyi ya goyi bayan CAN da PFN, inda APC za ta ƙaddamar da Kashim Shettima a matsayin wanda zai goya wa Tinubu baya a zaɓen 2023. Sai labari na gaba da zamu ɗauka, labari ne da ke cewa wani ɗan sanda da baya bakin aiki ya daki tare da sanya wa ma'aikacin ita jaridar Punch ɗin ankwa. A wannan labari yana a shafi na shida da na huɗu da na biyar da na shida a jaridar ita Punch ɗin. Sai labari na ƙarshe da zamu ɗauka a jaridar Punch da ke cewa ana cikin ruɗani yayin da litar mai ta kai naira 179 a kowace lita, inda ake yarjejeniyar ko kuma hankali ya tashi akan ko hakan zai kawo ƙarshen matsin mai ɗin da ake fama da shi a ƙasar Najeriya. Ya bari mu tafi jarida ta gaba mu ga ita kuma wata irin labari take ɗauke da shi. Jarida ta gaba da na ɗauko a yau ita ce jaridar Vanguard, inda ta ɗauko labari da ke cewa a shafi na 5, inda take cewa Buhari ya ba wa Adamu sati 2 da kawo tattaunawa ƙarshen tattaunawa da ƙungiyoyin jami'a akan yajin aiki. A mai kallo da saurari, na tabbata kana bin lamuran ƙasar nan, inda ASUU ta yake yajin aiki na kusan watanni 5 kenan, kwanaki sama da 155 take wannan yajin aikin. To a jiya shi shugaban ƙasa ya tattauna da ministan ƙwadago Ngige da shi kuma ministan ilimi na ƙasar Najeriya, inda ya ba su sati 2 cewa su kawo ƙarshen wannan yajin aiki da ake yi. To ko hakan zai kawo ƙarshen yajin aikin, sai dai mu zuba ido mu gani. Sai labari na gaba da zamu ɗauka a jaridar ita Vanguard da ke cewa gwamnati da hukumomin tsaro sun gaza wajen kare haƙƙin 'yan Najeriya. Wannan gwamna Masari na Katsina shi ya yi wannan zargi, kuma labarin yana nan a shafi na 6 na jaridar Vanguard. Idan muka tafi shafi na 13 a jaridar Vanguard, za mu ga cewa ta ɗauko labari ne da ke cewa cutar kwalara ta ɓulla a Kano, inda ta kashe mutane 5. Sannan kuma a labari na ƙarshe da za mu ɗauka a jaridar Vanguard da take cewa sayar da ƙuri'u, hukumar zaɓe INEC ta yi gargaɗin cewa za ta ƙirƙiri hana 'yan siyasa da jam'iyyu a duka shiga harkokin zaɓe na har abada, dukkan wanda ya kawo cikas a zaɓe 2023. Wannan labari yana nan a jaridar Vanguard.
Jarida ta ƙarshe da za mu ɗauka a yau ita ce jaridar Jarida ta ƙarshe da za mu ɗauka a yau ita ce jaridar The Nation, inda ta ɗauko labarinta na farko da ke cewa Buhari ya umarci Ngige ya kawo ƙarshen tattaunawa da ASUU. Wannan labari yana nan a shafi na 28 na jaridar The Nation. Sai labari na gaba da za mu ɗauka shine wanda ya zo a shafi na 5 na jaridar The Nation da ke cewa masu sai da biredi su ma suna ƙoƙarin tafiya yajin aiki. Sannan sai labari na da muka ɗauka shi ma a wannan jarida ta ɗauko shi a shafi na 28, inda Masari ya auna gwamnati jami'an tsaro a mafi ƙarancin sikeli wajen tabbatar da tsaron 'yan Najeriya. Wannan labari yana nan a shafi na 28 na jaridar The Nation. Labari na ƙarshe da za mu ɗauka a jaridar The Nation shine labarin da ke cewa 'yan ta'adda sun kashe mutane shida yayin da suka jirkita wasu a wani ƙauye a jihar Katsina. Wannan labari yana nan a shafi na 5 na jaridar The Nation. To duka duka mai kallo da saurare, a nan muka kawo ƙarshen shirin jaridunmu a yau. A madadin hukumar gidan talabijin ta Unity TV muke cewa sai mun sake haɗuwa da ku a shiri na gaba. Ni da na gabatar, Abdulhafiz Abdullahi Aliyu, nake cewa wassalamu alaikum.